Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da raka. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu ci gaba da na PHP, wanda insha Allah yau za mu bayani ne game da function a PHP, okay? So na sani Python programmer kuna zuwa ku amfani da irin def, define ko waye da dai sauransu. So mu a PHP sai dai mu zo mu ce function, okay? Zaran mun ce function, kamar yadda kuke gani anan, za mu zo daga nan sai mu zo mu saka function name din mu. Function name ɗinka ya danganta da wani irin code zaka rubuta, me zaka rubuta, zaka iya saka duk wanda kaga dama, ya danganta dai da me zaka sa. Ni yanzu bari sa nawa suna test, okay? Bari gani, in na ce test, kamar yadda kuke gani, shine function name ɗina, for example. Yanzu bari zo daga nan, kamar yadda kuke gani, for example. So bari zo daga nan sai in zo in buɗe parenthesis, sai in zo in buɗe curly bracket. So wannan shine basic syntax yanda ake rubuta function. Shine ainihin, kun gani, zaka zo ka ce function, sai ka zo ka saka function name ɗinka, kowane irin suna zaka iya bashi, ka buɗe parenthesis, sai ka zo ka buɗe curly bracket a gaba, okay? To yanzu a cikin curly bracket ɗin nan, bari gani, yanzu bari dan baku wani short example. For example, bari in zo in ce echo, okay? Idan na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, okay, sai in zo in ce, for example, bari mu gani, echo, bari in zo in ce, for example, bari in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in ce, for example, hello, okay? In na ce hello, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai in zo in ce world, okay? Hello world, kamar yadda kuke gani, for example. In na ce hello world, kamar yadda kuke gani, so bari in dawo daga nan, for example, in zo in sake cewa echo. In na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu bari in zo daga nan wurin, sai in zo in ce, sai in zo daga nan, sai in zo in ce suna, okay, suna na, okay, bari in gyara, hello world, suna, kamar yadda kuke gani, suna na, okay, sai in zo in ce Mr. Robot, okay? In na ce suna na Mr. Robot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai in dawo daga nan in zo in sake cewa echo. In na sake cewa echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai in zo in ce ni for example, sai in zo in ce pro, ko kuma ni, bari mu gani, ni, okay, ni so, bari mu gani, ni soft, okay, software, okay, ni software developer ni, okay? So ni software developer ne, for example, sunana Mr. Robot, ni software developer ne, kamar yadda kuke gani, for example, developer, okay? To idan na saka, kamar yadda kuke gani za a nan, lafiya lau. Yanzu bari zo daga nan, for example, dan saka wannan, sai in dawo daga nan, for example, bari in ƙara cewa echo. In na sake cewa echo, kamar yadda kuke gani za a nan wurin, for example, sai in zo daga nan, sai in zo in ce, bari mu gani, sai in zo in ce ni dan Kaduna, ni dan Kaduna State ni, okay, ni dan Kaduna State ne. Yanzu a nan wurin idan na control A, za ga is empty, babu komi a wurin. So menene yanzu a nan wurin? Bari gani. Yanzu, for example, bari zo mu fita daga cikin function ɗin nan gaba ɗayan. Kun lura, yanzu na fita daga cikin function din gabaki ɗayan shi, ba na a ciki, okay? So yanzu abin da zan yi, kamar da na gaya muku, kowa ina kake, zan iya zuwa ko layi na nawa ne. For example, kun ga dai na fita a function din guda ɗaya gaba ɗaya. So kawai abin da zan zo in kira function name ɗina shine na bashi suna test, ko ga nan. So zan zo daga nan wurin, kun ga a layi na 17 nake, zan zo in ce test, okay? Bari mu gani, I'm sorry, bari in gyara, test, okay? In na ce test, kamar yadda kuke ganin za na wurin, wannan shine function name ɗina. Zan dan saka semicolon. So yanzu ina yin control S, za ku ga ya fito waye, hello world, waye waye. So yanzu bari in zo in dan yi amfani da line break saboda ya dan hargitse rubutun. Yanzu, for example, bari in zo daga nan in zo in ce, bari in zo in ce br, okay? In na ce br, bari in sake dawo daga nan wurin. So bari in sake cewa, for example, bari in sake cewa BR, okay, line break, okay? Yanzu bari in sake dawo daga nan, kamar yadda kuke gani, sai yanzu in sake cewa BR. So yanzu bari in control S, ku gani, ga nan za ka ga cewa yanzu lafiya lau ya fito, hello world, sunana Mr. Robot, okay? Sunana Mr. Robot, ni software developer ne, okay? Sannan ni dan garin ni dan Kaduna State ne, okay? Kamar yadda kuke gani, yanzu a nan lafiya lau ne. So kun gani, mun hada code da yawa, mun hada abu, mun hada abu, mun hada, mun buɗe string, mun yi rubutu da yawa, mun hada abubuwa da yawa, kuma mun yi printing ɗinsa a lokaci ɗaya. Sannan kamar yadda kuke gani, mun ma fita daga cikin function din gaba ɗaya. So wannan shine example ne yadda ake kiran function, okay? So sannan, for example, in ina so wannan rubutun ya maimaita kanshi, nan kawai zan sake dawo in sake kiran function din a ƙasa, wannan function din. For example, in zo in ƙara cewa test. In na ƙara cewa test, yanzu a nan ne control S, za ga kun gani wani ya ƙara fitowa gaba. So nan shi ma bari in dan bashi BR ɗin nan, dan na kaman yana son ya dan yi min abin da ba shi ne ba, okay? So ga nan kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin zan iya ƙara kiran wani function kawai da zarar na zo na ina so, in na so in ƙara linka wannan, nan zan ƙara zuwa in ƙara cewa test, okay? Adadin yanda na kira function name ɗina, adadin yanda zai ƙara linka kanshi, okay? So wannan shine kamar yadda kuke gani dai game da function. Yanzu barin daga nan wurin, barin ƙara cewa, for example, test, in yi control S, kun gani, to lafiya lau, haka zai ta maimaita kanshi, yana linka kanshi. So wannan shine example na function. So sannan wurin printing din function, ana printing ta hanya biyu. Zaka iya kiran function name ɗinka kai tsaye, za kuma ka iya daga nan ka zo ka ce echo, okay? Zaka iya zuwa daga nan, kamar yadda kuke gani, ka zo ka ce, bari mu gani, bari in zo in ce Echo. In na ce echo, kamar yadda kuke gani a na ɗanyi space. Yanzu in na control S, za ga nan lafiya lau da ke na cire sauran, shi ɗaya ne. Yanzu kun ga ya fito, okay. Za ka iya kiran function name ɗin kai tsaye, za kuma ka iya amfani da echo, okay. So wannan dai shine game da wannan. So kar wani ya ce a wannan parenthesis ɗin fa ba a komai da ita. So ana iya declaring na local variable a cikin ta. So kamar irin local variable za mu iya declaring yanzu, for example, wurin sunana ɗin Mr. Robot ɗin nan. Yanzu bari zo in bar shi a sunana kawai, for example, sai in cire shi. For example, idan na control S, zan zo in ce hello sunana, amma ba a san kowa ba, ni software developer ne, sannan ni dan Kaduna State ne, for example. So abin da zaka yi kawai za na wurin domin kiran function name ɗinka, zaka zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka alamar dollar. Za mu zo mu declare na variable, for example, sai in zo, for example, yanzu a nan wurin, for example, bari in zo in ce bari in ba variable din suna, bari in ce suna, okay. Variable name ɗina bari in bar shi a suna. Yanzu bari in zo da nan, sai in zo in buɗe string. In na buɗe string yanzu, for example, bari in zo in ce Mr. Robot, okay. In na ce Mr. Robot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so kawai za mu dawo daga nan wurin sunana, sai in zo daga nan wurin in zo in buɗe curly bracket. In na buɗe curly bracket, zan saka alamar dollar, yanzu sai in kirayi wannan variable name ɗin na mai suna suna. So ku iya lura da kyau a nan wurin, kamun mu kira wannan variable din mai suna suna, za ku ga bai wani kala sosai, ya dan yi ciki wani haka. So yanzu bari gani, yanzu muna kiran variable din, for example, na zo na ce su misali suna, na ba variable din suna ko kun gani yanzu ya kalan shi lafiya lau daidai da kowanne, okay. Yanzu idan muka control S, za ga lafiya lau ya, okay. Suna na hello, suna na Mr. Robot, ni software developer ne, ni dan Kaduna State ne. So kamar yadda kuke gani za a nan dai, wannan shine example ne da ake kiran function, za ka yi declare na local variable. So bari in ƙara baku another example, duk da dai bidiyon nasa yanzu zai yi tsayi sosai ba kaɗan ba, okay, amma dai ba damuwa ba ne in dai kun fahimta. So buƙatan shine kowa ya fahimci inda aka dosa, okay. Yanzu bari zo daga nan, for example, bari dan hada short mathematics, for example. Yanzu a nan wurin bari mu gani, for example, yanzu bari zo daga nan kamar yadda kuke gani. So bari in declare wannan local variable, for example, bari zo in ce sum. In na ce sum, kamar yadda kuke gani za a nan wurin, for example, so bari in ce comma, sai in zo in sake buɗe variable, sai in zo in sake buɗe, yanzu in sake cewa sum, okay. In na sake cewa sum, kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin sum, bayan na sake buɗewa a nan wurin, okay. Yanzu bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, I'm sorry. So bari in dan sa mishi, for example, bari in ce sum 1 wannan, okay, I'm sorry, ya dai sum, I'm sorry, kai ya dai sum 1, oh shit, okay, sum, kai ya dai sum, kai, okay. So sum 1, okay. Na ce sum 1, bari dan saka comma. In na saka comma yanzu a nan wurin, so wannan kuma bari in bar shi a sum 2, for example, okay. So lafiya lau ne yanzu a nan wurin, for example. So bari in zo in declaring wani variable mai suna, bari in zo in declaring variable mai suna sum yanzu a nan wurin, okay. Bari in zo in ce sum. In na ce sum, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari in zo in ce equals to. In na ce equals to, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo in kira wannan local variables din na guda biyun nan da na sa. So bari in zo in ce sum, okay, I'm sorry, zan kiraye su kamar yadda kuke gani. So shine sum 1 da sum 2 ko zan zo in ce sum, sai in zo in ce sum 1, okay. Na ce sum 1 kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce plus, zan yi amfani da plus ne, for example. So bari in zo in ce, for example, plus, sai in zo in ce sum 2, okay. So yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Bari in dan saka abin nan, okay, semicolon. In na saka shi kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so za mu zo mu amfani da return. So domin kai za mu ce mana returning duk abin da muka, for example, duk abin da user ya sa, so muna so ya mana returning na wannan variable din namu mai suna sum. Misali in an ce kaza plus kaza, so ya mana returning kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu zo mu sake cewa return, okay. Za mu zo mu ce return kamar yadda kuke, idan muka ce return kamar yadda kuke gani za a nan wurin, sai mu zo mu saka variable name din mu mai suna sum ko. Yanzu bari mu zo mu ce return, sai mu zo mu ce sum, okay. In muka ce return sum kamar yadda kuke gani za a nan wurin, shine variable name din. So yanzu a nan wurin lafiya lau mun sallama wannan. So yanzu za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce echo, sai mu kira variable name din mai suna ga nan test ko kamar yadda ne ɗin nan. So yanzu, for example, bari ga wani example. Bari in zo, for example, yanzu a nan wurin zo in ce 10, for example. In na ce 10, for example, bari in ce 10 plus 3, okay. In na ce 10 plus 3 yanzu ana wurin ne control S, za ku ga ya ce is equals to 13, ga nan kamar yadda kuke gani, the answer is 13, okay. So kun gani, wannan shine simple example na yadda ake aiki da sum. Wannan shine dai another example da zan ƙara baku dama. So for example, bari in zo in ce 10 plus 10, okay. When I control A, za ku ga ya min printing 20, okay. The answer is 20. So wannan shine. Yanzu a wurin zaka iya buga dan irin lissafin kawai tarkace da waye. For example, bari in ce 10 plus 1 half, for example 10 plus, okay, bari in zo in ce 90, okay, 10 plus 90. Idan na control A, za ga is equals to 100. Ga nan kamar yadda kuke gani. So wannan dai shine example ne yadda ake amfani da function a cikin PHP, okay? So kamar yadda na gaya muku, lafiya lau ne. So ga nan kamar yadda kuke gani, mun sa shi ya mana ga variable ɗin nan da muka declare mai suna sum. Sannan sai muka zo muka ce to ya mana returning, okay, ya mana returning na abin da yake gaban wannan abin da muka sa a wannan variable din. Kamar yadda kuke gani, sum 1, sum 2, ga nan lafiya lau, muka ce ya mana returning. So yanzu duk abin da muka sa yanzu a wurin shine yake returning, okay? Kaza plus kaza duk zai maka return da dai sauransu. Yanzu for example, bari in zo in yi amfani da wannan, okay, kamar multiple haka, okay? Yanzu bari in dawo daga nan kamar yadda kuke in yi control S. So za ka ga nan 90, okay, kamar yadda kuke gani yanzu a wurin. So normal ne da za ka yi amfani da su irin su subtraction, irin su wannan ka so ga dai nan dai addition waye duk za ka yi amfani da su. So normal ne da wannan shine example da zan ƙara baku ne. So duka duka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ƙwanin an channel mai baka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙarshen da aka.